Samun matsala da wani al'amari da ya fuskanto su. A sannan kuma har ila yau wasu magabata suna kiranta Hamim Ain Sin Qaf, ma'ana suna kiranta da suna ko da lafazin da aka buɗe wannan sura da shi. Wannan dama yana ɗaya daga cikin hanyoyi da magabata suke kiran sura. A cikin suratu Idza Waqa, suratu Alhamim Ain Sin Qaf, suratu Inna Fatahna, suratu Alif Lam Mim Zalika alkitab, suratu Ya ko to ana kiran wannan suna. Imam al-Bukhari ma da Imam Tirmidhi a cikin littattafansu na shi yana cikin aljami, dukkanin su a cikin kowane a cikin aljami nasa da wannan suna ya kira wata a cikin kitabul tafsir. Kowane ya kira ta da suratu Hamim Ain Sin Qaf. Wasu ma suna kiranta suratu Ain Sin Qaf ba da Hamim din ba, inda dama ita kaɗai ce take da wannan. Sura ce makkiya, an saukar da ita a Makka, ma'ana gabanin manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka sani, surorin Alkur'ani wasu sun sauka a Makka, wasu kuma sun sauka a Madina bayan hijirar manzon Allah. Waɗanda aka saukar da su a sanda manzon Allah yake zaune a Makka ana kiransu makkiya. Surorin da aka saukar da su ko mafi yawan ayoyin da suke cikinsu bayan annabi ya yi hijira ya Madina ta zama ita ce gida ga manzon Allah, ana kiransu abin nan sura madaniya. To wannan makkiya ce. A duk da cewa wasu malamai sun faɗi wasu ayoyi a ciki da suke ganin cewa wayannan ayoyin sun sauka ne a Madina. Ita ce sura ta 69 a jerin saukar surori na Alkur'ani da muke da su guda 114. To wannan ita ce ta 69 wajen sauka. Ta sauka bayan suratul Kahfi, gabanin a saukar da suratul Ibrahim. Ma'ana bayan an saukar da suratul Kahfi aka saukar da wannan sura, sannan aka saukar da suratul Ibrahim. Tana da ayoyi guda 50 daidai a wajen mafiya yawan malamai masana ayoyin Alkur'ani. Wannan shine adadin da mutanen Madina suke amfani da shi, da mutanen Makka, da mutanen Sham, da mutanen Basra. Ma'ana garuruwan musulunci guda biyar ɗin nan, to huɗu sun tafi akan cewa ayoyin guda 50 ne, ma'ana guraben alamomin ayoyi su ne mutanen Makka da Madina da Sham da Basra. Shi yasa Qur'anan da aka rubuta su akan ƙira'ar Nafi'u ko ƙira'ar Ibn Kathir ko ƙira'ar Ibn Amir ko ƙira'ar Abu Amr al-Basri da Yaqub, to ayoyinsu za a guda 50, domin kowane ƙari'i yana bin wato adadin ayoyin abin nan garinsu. Sai dai mutanen Kufa su ne suke da ayoyi guda 54, ma'ana guraben ayoyi. Ba wai kada wani ya fahimci kan cewa wata ayoyi ne aka yi saɓani aya ce ko a'a, ana nufin guraben ayoyi, wanda a karatunmu na yau ma za a ga guri ɗaya. Hamim aya, Ain Sin Qaf aya, wajen wasu kuma baki ɗaya aya ɗaya ce. Tana da kalmomi guda 866, tana kuma da harufa guda 3,588.
Cewa sura ce makiyya, saboda haka matashiya da take magana a kai, al'amuran da take tattaunawa a kai, tana tattauna al'amura ne da aka fi yawan samun su a surorin da suke makiyai, domin tana tattaunawa ne akan al'amuran da ya shafi aƙida, al'amuran ko a ce usuluddin, ko a ce imani, ko a ce tauhidi, ko a ce al-fiqhul akbar, domin tana yin magana akan kadaita Allah da kuma magana akan manzanci, yadda Allah yake aiko manzanni daga cikin mutane, wanda wasu da yawa daga cikin mushrikai ko kuma da ba su yi imani ba suke inkarin haka. Sannan tana magana akan tashi da hisabi da sakamako, yadda wasu da yawa suke inkarin cewa idan mutum ya mutu ba za a tashe shi a masa hisabi ba. To wayan dama shine jigogin tushe na aƙida wanda waɗanda aka aiko musu da manzanni suke ja a kai. Amma al'amarin kaɗaita Allah, za ka samu mafiya yawan al'ummomi dole suna ganin sai sun yi shirku sun bauta wani Allah. Ko maganar manzanci, da yawa daga cikin al'ummomi sun ƙaryata manzanninsu, suna cewa ba Allah ne ya turo su ba. Sai al'amari kuma na tashin mutane da yi musu sakamako, wanda wasu na ganin cewa idan mutum ya mutu ba za a tashe shi. To wannan shine jigo na abin da surorin Makka suke tattaunawa a kai. Amma a cikin ukun nan, abin da ya fi ƙarfi a wannan surar shine al'amarin wahayi da manzanci. Al'amarin wahayi da manzanci, cewa Allah yana yin wahayi, Allah kuma yana aiko manzanni kuma yana musu wahayi. Surar farko da wannan mata fara a faɗi wai ina ne masdarin wahayi, ina ne masdarin manzanci, ma'ana wai wahayi daga wajen wa yake zuwa, wane ne yake aiko manzanni? Allah maɗaukakin sarki, Allah ubangijin talikai, to shine yake saukar da wahayi ga annabawansa da manzanninsa, kuma shine yake zaɓar wasu daga cikin mutane ya turo su a matsayin su ne manzanninsa masu isar da saƙonsa zuwa bayansa. Su ne waɗanda ya zaɓa ya ba su shiriya domin su fitar da mutane daga duhai na ɓata zuwa haske na shiriya da imani. Shi da a farkon masurar abin da ke na ta fara: kazalika nuhi ilaika wa ila allazina min qablika Allahu al-azizul Hakim. Sannan surar ta yi magana ga mummunan aƙidar nan ta waɗanda ba san Allah ba, masu danganta zurriya ga Allah ko suke danganta ɗa ga Allah. Allah ya bayanin cewa wannan kalma ko kuma aƙida ta ka danga a ce Allah yana da mace ko yana da ‘ya'ya ko yana da ɗa, kalma ce mai nauyi, kalma ce tana da nauyi matuƙa da gaske. Allah sai mana bayanin yadda za mu fahimci nauyinta. Yace sammai sun kusa su kekkece lokacin da suka ji wannan kalma mai nauyi, ta yi muni matuƙa da gaske. Takadu samawati yatafattarna min fawqihin, sama ta kusa ta kekkece saboda wato nauyin magana. Kuma a lokacin da waɗannan mala'iku kuma suna tsarkake Ubangiji, suna gode masa, suna kuma neman gafara, Allah ya gafara ga ahalin ƙasai. A sanda ake wannan, to ga kuma su bayi su kuma suna tsarkake Ubangiji. Sannan surar ta dawo akan maganar haƙiƙanin wahayi da haƙiƙanin manzanci, cewa wahayin Allah da manzanci da Allah ya aiko manzanni ga baki Yi da abin da ake aiko manzanni, tushensa guda ɗaya ne, cewa a bauta wa Allah, a kaɗaita shi da ibada, kuma a yi masa da'a. Duk da lokacin da ake wa ana samun bambancin shari'o'i, cewa abu kaza da abu kaza da'a ne a wajen a shari'a wani annabi. To amma tushe in an ce da'a ne, ta yaya zai zama da'a? Allah ne ya yi wahayi ishe wannan da'a ne gare shi. To tushe dai guda ɗaya ne. Kuma idan mun zo akan wannan aya ma, Allah ya za mu bayani akan tushe wanda dukkanin wato annabawa da manzanni gabaki ɗaya sun haɗa akan wannan abubuwa. Amma kalmar tauhidi sun haɗa akan wannan. Rukunan musulunci, sallah, zakka, azumi, duk sun haɗa akan wannan. Da kuma wasu al'amura wanda dukkanin manzanni suna kira akan wannan. Shine Allah ya ce: shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Cewa dukkanin wayannan annabawa, annabi Nuhu, Annabi Musa, annabi Isa, da kuma abin da aka wahayi ga manzon Allah, dukkaninsu wato tushe ne guda ɗaya na kaɗaita Allah da tsaye da addini kamar yadda Allah yake so. Sura kuma ta yi magana akan waɗanda suke karyata Alƙur'ani da waɗanda suke karyata tashin alƙiyama, ta kuma tsoratar da su da azaba mai tsanani. Ta kuma yi bayanin alƙiyama fa rana ce wadda take sanya wato kawuna suke yin furfura, zuciyoyi suke kiɗimewa saboda girman wannan rana. Allahu allazi anzala alayka alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. To Allah ya bayanin alkiyama. Sannan sura ta yi bayani akan dalilai da za su sa bawa ya yarda da Allah, ya imani da shi. Shine gurabe, alamomi na halittun Ubangiji da suke fassara hikima da ƙudura da iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan zai sa mutane su ga girman wanda ya samar da su kuma su miƙa wuya zuwa gare shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su san cewa wanda yake da wannan ikon waɗannan abubuwa, to yana iya kama ɗan adam a duk sanda ya ga dama. Domin ka san wanda ya ruwan sama, wanda yake aiko da iska, wanda yake sawa ake yin girgizar ƙasa, wanda rana take fitowa, abu kaza yake faruwa, ka san in ya tashi kama ka, ka san ba inda za ka yi. A cikin wayannan halittu na Ubangiji ma, in ɗaya sa ka a gaba, babu yadda ka yi. Yanzu an Allah ya nufin zai halakar da bawa da ruwa, wa zai cece shi?
Babu.
Ko da iska, wa zai cece shi?
Babu.
Ko da wuta, wa zai cece shi? Ko da duwar wasu, ko da darewar ƙasa. To Allah ya yi bayanin wannan. Sura kuma ta cika har ila yau ta da bayani akan wahayi da kuma Alƙur'ani, wanda daman sura ta fara magana akan wahayi, kuma ƙarshen abin da ta cike da shi shine wahayi. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Da sauran dai wasu bayanai da za mu ji a cikin wannan sura in Allah ya yarda. Fatan Ubangiji Allah ya shiryatar da mu ga abin da ke shiryatarwa zuwa